Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi mai suna A Daren Amarci Na. Littafin da shahararren marubucin nan, wato Zayyad Tukuntawa, marubucin ku na Taskar Arziki, ya rubuta. Ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto muku shi. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Komai yana tafiya lami lafiya cikin farin ciki da walwala. Haka muka ta lallaɓawa har na kandi, inda na kammala karatun sakandare. Mun yi murna sosai tare da 'yan uwa da abokan arziki. Mun yi shagulgula na murnar kandi, wato fati, tare da 'yan uwana da dukkanin abokan arziki. Kwatsam wata rana sai Hafiz ya zo da mahaifina wata magana mai yamutsa hazo, wadda ta kai ruwa rana a cikin dangina. Hafiz ya zo da magana gurin mahaifina, inda ya nuna wa mahaifina cewa shi yana buƙatar ya haɗa dangi da zuriya da shi mahaifina. Yana buƙatar mahaifina ya ba shi aurena. Hakika mahaifina ya ji daɗin maganar da ya zo da ita, amma da aka yi mun magana sai na ce Allamfur, ni ba zan aure shi ba. Yanzu ne fa maganar za ta fara. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Shi kansa Baba Rabiu ya nuna matuƙar ɓacin ransa sosai akan wannan magana, maganar da babu wanda ya san dalilin da ya sa na ce ban yarda ba. Zaune da ni Abba na yi yana tambaya ta akan dalilin da ya sa ba zan auri Hafiz ba. Cikin kuka na ci gaba da magana ina cewa, ni gaskiya Abba ban shirya aure yanzu ba, kuma ma ko da na shirya aure, gaskiya Hafiz ba zaɓi na ba ne. Idan ma auren ake shirin yi mani, to gaskiya a bar ni na zaɓi wanda nake so. Cikin rarrashi mahaifina ya ci gaba da lallaɓa ni yana faɗin, "Haba ‘yar Abba, ni ina ganin Hafiz shine mafi kyau a rayuwarki, shine zaɓi mafi alkhairi, shi ya fi dacewa da rayuwarki. Saboda Hafiz shine wanda ya san darajarki kuma shi ya san duk mutuncinki, kuma Hafiz ya tara duk wani abu da ake buƙata namiji ya zama yana da shi." Mahaifina yana gama wannan magana na daka tsalle na buga ƙafafuna tare da faɗin, ni fa gaskiya Abba ba na san shi, ya yi haƙuri kawai. Hakika ran mahaifina bai so wannan al'amari ba, amma saboda gudun kada raina ya ɓaci ya sa mahaifina ya haƙura da wannan magana. Wata rana da safe Hafiz ya zo gidanmu, ni kuma ina cikin ɗakina. Kwance nake a kan filo, daga ni sai an waya. Ina sauraron waƙar wani fasihin mawaƙi. Waƙar mai taken sunan Cigiyar Masoyi. Tunani kawai nake yi akan abin da na yi wa Hafiz, wanda ni kaina ban san abin da ya sa wannan al'amari ya zo ya dame ni ba. A zahirin gaskiya na yi matuƙar damuwa da abin da na yi wa Hafiz, amma a raina ban san dalilin da ya sa abin yanzu ya zo ya dame ni ba. Ina cikin wannan yanayi ne kwatsam sai ganin mutum na yi tsaye a kaina a gefen gadona. Tsaye yake ya zuba min idanuwa tamkar mai tunanin wani abu, kallon jikina kaɗai yake yi ba tare da ƙiftawa ba. Ko kaɗan ban yi zaton hakan ba. Cikin harzuka da fishi na tashi na ci gaba da magana ina cewa, "Malam, wani irin iskanci ne da wulaƙanci ya kawo ka har cikin ɗakina?" Ci gaba na da tambayarsa ina cewa, "Shin a wani garin jahilan ka ga ana haka, za ka shigo min ɗaki ba tare da sallama ba?" Cikin ɗacin rai ya ci gaba da magana yana cewa, "Kalila, tun kina ƙarama nake fama da dafin sanki wanda ya gaure dukkanin ilahirin jikina. Shin Ke wace irin yarinya ce mai zalunci da rashin tausayin halin da nake ciki? Shin me yasa ba za ki tausaya wa rayuwata ba? Ci gaba Hafiz ya da magana cikin yanayi irin na shauƙi tare da karyewar zuciya. Matsowa Hafiz ya yi kusa da ni tare da riƙe hannuwana, inda ya kama su ya riƙe su katakam. Damƙe hannuwana Hafiz ya yi sosai. Na ji tsikar jikina ta tashi. Mamakin hakan nake yi da kuma halin da so ya jefa shi a ciki cikin ƙanƙanin lokaci. Ci gaba da magana Hafiz ya ce min, "Kalila, ke ce linzamin farin ciki na, kuma zuciyata ce hurumi mafi dacewa da in adana ƙaunarki. Tabbas sanki a cikin jini na yake, ki taimaka wa rayuwata, ki taimaki zuciyata kada rayuwata ta naƙasta." Hafiz na kammala wannan magana ya ƙara matse min hannayena. Cikin sauri na tankwaɓar da hannunsa tare da ja baya ina faɗin, "Ka saka min hannuna, ko an gaya maka nima 'yar iska ce?" Ina cikin wannan magana ne ina ja da baya, garin ja da baya ƙafafuwa na suka zame, inda na daki ƙafar gado. Na tafi tamkar zan faɗi ƙasa, a raina na gama saddakarwa faɗuwa zan yi. Sai kawai na ji Hafiz ya sanya dukkanin hannayensa guda biyu ya tallafo ni. Ko da na duba sai na ga mun haɗa jiki dab da ni da Hafiz, kusa da kusa muna jin numfashin juna sosai da ni da shi. Cikin karyewar zuciya Hafiz ya ƙara ci gaba da magana yana faɗin, "Ko me zaki min? Zan daure har zuwa ranar da zan cika burin zuciyata." Hafiz yana gama faɗin haka ya juya tare da buɗe ƙofa inda ya fita daga cikin ɗakina. Fitar Hafiz ke da wuya na mai da numfashina tare da mamakin abin da ya faru da ni. Na jima ina tunanin abin da ya faru tsakanina da Hafiz. Tabbas ni kaina na fara tunaninsa. Na yi matuƙar mamaki yadda al'amarin ya kasance tsakaninmu. Hakika zuciyata ta fara tunani akan Hafiz. Na fara damuwa da dukkanin al'amuransa. Kawai dai babbar damuwar da take tsakanina da Hafiz ita ce, shi dai Hafiz yana da wasu ra'ayoyi na daban wanda nake ganin cewa ni sun yi mani tsauri, matuƙar bai canja su ba rayuwa ba za ta yi ba tsakanin ni da shi. Daga cikin munanan ɗabi'un Hafiz da bana so, akwai ɗagawa da kuma muskilanci, sannan kuma ga mita. Hafiz bai ƙi ya ɗauki tsawon lokaci ba akan ɗan ƙararramin abu yana maka mita, amma tabbas Hafiz idan ya canja halayensa, hakika ya cancanci a so shi. Wata rana na yi shiri na tsaf cikin atamfa England Wax ruwan zuma. Atamfarar ta yi matuƙar yi min kyau sosai, tsayawa ne a gaban madubi ina ta duba kaina. Cikin zuciyata nake faɗi cewa tabbas, hakika ni kyakkyawa ce ta gani ta faɗa. Ina cikin wannan tunani a raina, ina ƙara kallon kaina a madubi. Ina cikin tunanin ne na saki wani ɗan murmushi a zuciyata na ci gaba da cewa tabbas lallai dole Hafiz ya zauta a kaina. Ba ma Hafiz shi kaɗai ba, dole ne duk wani namijin da ya kalle ni ya tozali da ni dole ya sake kallo na. Cikin sauri na ɗauki key ɗin mota ta ƙirar 4Matic 350. Da sauri-sauri na fita daga cikin ɗakin ina sauri ina buƙatar na je gidan su ƙawata Safina. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Muna yi muku albishir da alkawar insha Allah wannan labari zai riƙa zo muku duk bayan kwana ɗaya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.